Bari ba. To irin waɗannan abubuwan kana da zaɓi ka kalli waɗannan abubuwan, ko ka yi ko ka bari, ko ka yi waɗannan abubuwan. Ana irin wannan ɓangaren a fiƙihu ana ce masa ibahatul asaliya. Ibahatul asaliya wato halasci na asali. Kamar yanzu misali na sa babbar riga mai aiki, akwai ayar da ta ce kada a sa? Duk da ba ayar da ta ce a sa, to amma ba kuma ayar da ta ce kada a sa. To kaga a nan in na ga dama na sa, in kuma ban ga dama ba kada na sa. Hula malafa wadda take kaina, akwai ayar da ta ce a hir kuka sa hula malafa? Ko kuma akwai ayar da ta ce wajibi a sa hula malafa? To in na ga dama na sa hula malafa saboda na tuna kakanni na Fulani, in kuma na ga dama ba sai na sa ba. To abubuwa da yawa haka suke a addini. To da masu faɗa da maulidi za su yi mana adalci, da za su yi adalci, su yi wa kansu adalci, su yi mana adalci. Idan suka ce da mu ai zamanin annabi ba a yi maulidi ba, sai mu ce masa a zamanin annabi ba a yi ba, eh ba a yi ba. Sai mu ce to kuma an yi faɗa da maulidin a zamanin annabi? Ku gaya mana ayar da ta sauka saboda hana maulidi, kamar yadda akwai ayar da ta hana a shagiya. Akwai? Ku gaya mana hadisin da annabi ya ce a hirɗin ku ba kuka yi maulidi na, kada ku kuskura ku yi murna ranar haihuwa ta. To Allah akwai wannan hadisin? To ka gani babu ko da hadisi da ibi. Saboda haka da za su yi wa kansa adalci, da sai su kalli maulidi irin wannan kallon. Ta kuta ha a ranar Litinin da ta gaba, a ranar Laraba da ta gabata a wannan gari namu mai albarka. Kun ga yadda wato gari ya ci kamar ko ina kawai ji kake mutane suna yaban annabi, suna kasidan da wato ainihin bege ga annabi, kuma suna cewa labbaika ya Rasulallah. Wannan kautar ko'e julbe su ne suka shirya. Akwai hikima, akwai sirri. Saboda tun bayan zuwan Bature ƙasar nan, ya ga ya zo da ƙarfin bindiga, ya karkashe kakanninmu, ya kafa tsarinsa. To amma sai har yanzu a zukatan musulmi akwai tasirin addini.
Akan hanya ka tsinta.
Har yanzu musulmi suna son alƙur'aninsu. Har yanzu musulmi suna son annabinsu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har yanzu musulmi suna son sallah, suna kula da sallah. Har yanzu musulmi suna azumi. Har yanzu musulmi ne ba su rabu da addininsu ba. Shi abin da Bature ya zo, ya so da ya zo ya yi kashe-kashen nan, to duk sai a ɗaga hannu a yi saranda a ce mun bar addinin mu, sai a ce mun bar Qur'anin mu, mun bar annabin mu, mun bar addinin. To sai Bature ya lura, a'a, kaga waɗansu irin mutane an zo an karkashe su, an ƙwace shugabanci daga hannunsu, amma har yanzu musuluncin yana zuciyarsu. Sai ya ce to ya zai yi? Sai ya ce to abin da ya kamata ya yi, kaga shi ma jikan Shehu ne. To yaya za a yi yanzu a ɓata Fulani, ya zamana a mai da su wato waɗansu irin, na farko a mai da su, a mai da wai Bafulatani a nuna shi a matsayin dolo, gaula, wanda ba bai waye ba. Shine matakin farko. Shi yasa aka ƙirƙiri tatsuniyoyi ɗin nan, kamar a ce wai Bafulatani Bature ya zo da keke, wai da ya hau kan keke ya ɗauki ko budurwarsa ce a kan keke nan, to wai shi kenan yana tuka keken nan, yana sai kafar budurwar tasa ta shiga waya, sai take cewa kana burge ni mai gida. Shi kuma sai ya ci gaba da tuka, Allah ina burge ki ko? Wai irin wai dolo ne, wai gaula ne, wai ya hau keke bai saba hawan keke ba, amma yana burge kafar wato ainihin budurwarsa. Dan a nuna ba kun dai san irin wannan tatsuniyoyin da ake kirkirowa.
Alhalin lokacin da ake ƙirƙiro wannan tatsuniyoyin ba, wai gaulaye ne, ƙirƙirowa aka yi don a ɓata jagororin addini a lokacin. To sannan kuma sai aka yi ta ƙoƙari wai a nuna cewa Bafulatani mugu ne, maƙetaci ne. Wai in kuna tafiya ma sandar da take hannunsa wai yana kallon inda zai make ka ne kawai ka faɗi. Ka ji wai mutumin da yake tausayin hatta saniya, tausayin ta yake ji. Wai yau shine kuma ake ƙoƙarin a ce wai mugu ne, wai aikinsa kawai kashe mutane. To yanzu ƙarshe ƙarshen fim ɗin shine ake so a nuna ma to yanzu duk ta'addancin duk duniyar nan ma Bafulatani ne yake. Na yadda a ta'addancin da suka ƙirƙira sun sa wasu daga cikin jahilan Fulani a ciki. Ta'addanci ne suka ƙirƙira su da kansu, kuma suka sa wasu daga cikin lalatattun Fulani. Kuma sun yi aiki ne tukuru kafin su sa lalatattun Fulanin ma. Kulla ta'addanci. Kun san kafin a fara ta'addancin kidnapping, an yi ta'addancin satar shanu. Sai a je riga, a je gari kawai, sai a je riga mai shanu sama da 1000, a je da manyan makamai a kashe. Sai ya tafi. Sannan suka ce, ga shi nan, sai abin da za ka yi da shi. Sai suka kora uwar suka tafi da ita. Suka bar shi a nan, ba shanu, ba iyaye, ba 'yan uwa, ba mata, sai ɗan jinjiri a hannunsa yana inya, inya, inya. Ba shiri ba ne wannan, waye ba zai gane cewa wannan shiri ba ne? To saboda haka abin da ake so shine a nuna ta'addanci ba shi da addini kuma ba shi da kabila. Ana iya samun Bafulatani ɗan ta'adda, ana iya samun Babarbare ɗan ta'adda, ana iya samun Bahaushe ɗan ta'adda, ana iya samun Inyamuri ɗan ta'adda, ko ba haka ba ne? Ana iya samun Bayarabe ɗan ta'adda. In ɗan ta'adda ne shi sunansa ɗan ta'adda. Ɗan ta'adda sunansa ɗan ta'adda, ba sunansa Bafulatani ba, ba sunansa Bahaushe ba, ba sunansa Musulmi ba, sunansa, ya sunansa? Ɗan ta'adda. Me yasa sai a ce Bafulatani ɗan ta'adda? Bafulatani masu kidnapping, Bafulatani. Ha, me yasa? Lokacin da aka fara wato ainihin fashi da makami a ƙasar nan, wata kabila ne suka fara, ba a san fashi da makami ba, amma ba a cewa 'yan fashi kabila kaza. Shi kansa abin da suka ƙirƙira ake ce masa Boko Haram. Kaga ana cewa Bare-bari Boko Haram, kawai Boko Haram ake cewa 'yan ta'adda, amma ba a cewa Bare-bari, ko ba haka ba? Wannan ƙirƙirarren abu ne da sunan a ɓata wa Fulani suna. In aka ɓata wa Fulani suna a nan nahiyar tamu, to an ɓata wa Musulunci suna. Da ka ga Bafulatani sai ka ga ɗan ta'adda, alhalin da ka ga Bafulatani kamata ya yi ka ga addini, da ka ga Bafulatani kamata ya yi ka ga ɗan gwagwarmaya, da ka ga Bafulatani kamata ya yi ka ga revolutionary, da ka ga Bafulatani wannan shine ya mai da al'umma ta zama ƙarƙashin jagoranci saboda wayewarsa. Alhalin kafin Shehu al'umma tana warwatse ne. To saboda haka wannan shirye, inda ba dan irin abin nan da Kautal Ko'e take yi ba, irin waɗannan tarurruka wanda muke zuwa, sawa'un na maulidi ne ko ba na maulidi ba, mu fito muna alfahari cewa mu Fulani ne. Da alfahari muke cewa mu Fulani ne. Muna alfahari cewa kakanninmu Fulani ne. Ka gane ai, saboda muna da kakannin da za mu nuna, muna da tarihin da za mu nuna, muna da aiki na hidimar al'umma. Sai mu Fulani kuma kakanninmu sun yi rawar gani. Kamar yadda Balarabe yanzu ya kamata Balarabe ya ɓoye kansa, ya ce shi wallahi ba ruwana, ni ba Balarabe ba ne, ni ba ruwana, ai Larabawa 'yan ta'adda ne. In yi haka bai lalace ba? To haka suke so, kuma insha Allah ba za su ga wannan ba. Kullum za su ci gaba da ganin irin wannan taron, saboda muna da abin da za mu nuna wa duniya. Har a ƙasar nan sai da aka fara, idan aka ga Bafulatani, na yi wata doguwar tafiya, duk inda aka je checkpoint, to dama sai a ce kowa ya sauko. Da an duba, an duba, ko an ga ka ɗan iya Fulanci, to sai a ce koma can gefe.
Kai Bafulatani ne. A mota ba, bus ko kuma mota ta kasuwa, sai a ce da ganin ka alamun idon ka ya nuna kai Bafulatani. To ɗayan biyu ne, ko dai a ce to yanzu kawo 50,000 in kana so ka wuce, in kuma ba haka ba in maka tafi da kai to harbe ka za a yi saboda kai ɗan kidnapping ne. Mutum yana ji yana gani haka zai ware kuɗinsa ya bayar wai saboda shi Bafulatani ne. An fara haka a ƙasar nan, amma muna fatan zuwa yanzu wannan abin ya wuce. Musulunci da ɗaukakar musulunci a wannan zamanin ƙarƙashin Bafulatanin nan, wato Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky. Mu ƙulla salati ga Annabi da alayensa.
A'a, wani gari kake zama ne?
Haka kawai fitowar wasu 'yan takardu ba ne a ɗan wani ƙaramin littafi, a'a, fitowar gaskiya ne, rinjayen gaskiya ne akan ƙarya, nasara ce ta jini akan makami. Ko ba ku gane ba? Wato ainihin nasarar adalci ne akan zalunci, nasarar 'yanci ne akan danniya. Tsohuwar gwamnatin Buhari, Allah ya ƙara rugurguza su kamar yadda suka zo. To ƙoƙari suka yi su nuna cewa Malam Zakzaky ɗan ta'adda ne, Malam Zakzaky ɓata gari ne, Malam Zakzaky kaza kaza, duk wani sharrin duniya. To sai gashi suna raye, ba su mutu ba, ba su yi mutuwa ta jiki ba, dole sun yi mutuwa, sun mutu politically, ko ba haka ba? Su matattu ne a siyasance, amma ba su mutu ba a jikinsu. Sai ya zama daga Malam Zakzakin da suke ta ƙoƙarin sai sun nuna saboda shi musulmi ne, wai shi ɗan ta'adda ne, shi kaza ne, sai ga shi wato ainihin yanzu duniya ta yi shaida cewa ashe ashe bawan Allah ne, ashe ashe mutumin kirki ne, ashe ashe ɗan ƙasa ne ma na gari, ashe ashe ma ya cancanci duk wani haƙƙi da wani yake da shi. Sai zamana aka kawo masa fasfot ɗinsa har gida, aka ce ga fasfot ɗinka. Kuma fasfot ɗin ma ba irin gama garin fasfot na shekara 1, 2, 3 faɗin nan, a'a, na shekara 10 cur. A tsawon shekara 10 nan za ka iya zuwa duk inda ka ga dama, ba wai kawai za ka iya zuwa neman magani ba. Shi fasfot ɗin da shaidar da suka bayar ba suna cewa ne gashi nan za ka iya zuwa neman magani ba, a'a, za ka iya zuwa duk inda ka ga dama a duniyar nan. In malam ya ga dama ya tafi aikin haji, in ya ga dama ya tafi ziyarar bayan Allah na gari a sauran ƙasashe, in ya ga dama ya tafi neman magani, duk inda ya ga dama zai iya zuwa. To kaga wannan ya ƙaryata abinda waccan gwamnatin ta yi, an kunyata su, an tozarta su, sun kunyata sun tozarta. Yanzu abin da ya rage shine muna fatan ita wannan gwamnati ta ƙarasa aikinta ta hanyar kamo tsohon shugaban ƙasa General Buhari. A kamo shi, suna da dama su kamo shi, su kamo shi, su tuhume shi da rayukan 'yan Najeriya da ya kashe. Mu muna da shaidun da za mu bayar ya yi kisan kai, tunda dai sojojin nan shi ya ba su umarni. A lokacin ma sai da ya zo Kaduna ya zauna, sai da aka ce masa an gama, ya ce an gama kashe su ne, an gama komai, sannan ya ce to shi kenan bari mu koma kuma, sannan ya tafi. Kashe rayuka ba bisa ka'ida ba, ya kona dukiyoyi ba bisa ka'ida ba, an lalata wasu dukiyoyin, an daura wasu mutanen. Yanzu haka akwai waɗanda suna ɗaure ba gaira ba dalili tun lokacin wato ainihin tsinanniyar gwamnatin Buhari. To saboda haka wannan gwamnatin su yi ƙoƙari su kammala aikinsu. Idan sun kammala wannan aikin, to daga cikin fa'idar da za su samu a duniya shine kwarjinin ƙasar nan zai dawo. Su kuma siyasar su za ta gyaru, mutuncinsu zai ƙaru. Duniya za ta kalle mu a matsayin ƙasa ta mutane. Alhalin yanzu an mana kallon 'yan ta'adda, ƙasar da ba a bin doka da oda, ƙasar da shugaban ƙasa zai sa sojoji da kaki da rana ba da daddare ba su kashe sibiliyan sama da 1000. To shi ita wannan gwamnatin tana da rawar da za ta taka ta wannan hanyar. Kamar wannan dai shawara ce da nasiha ga ita wannan gwamnatin. Mu kuma 'yan uwa, To Allah, kafin na karkare, ku ƙwallo salati ga annabi manzo Allah ya.